Shagalalliyar Uwa kashi na huɗu. Ta sako hijabinta suka kama hanya tiryan-tiryan har ofis ɗin Na'im. Ta san gurin ne da jimawa. Kallo suka bi ta da shi. "Me kuma muka zo yi a ma'aikatar manyan sojoji?" "Kuɗin za mu amsa," ta ba shi amsa gami da yin ciki. Su kuma suka tsaya suna kallon ikon Allah. Kusan kowa na gurin ya san Sajida tare da Na'im, amma saninta a mazaunin matar shi Faruk ne kawai ya sani, shi ya sa ba su hana ta shiga ofis ɗin ba. Zaune yake yana ganawa da sojoji, ya ga shigowarta, a zabure ya miƙe yana bin ta da kallo. Duk ɗanyen ƙwai ne a jikinta ya fashe, ga kuma idanuwanta ta ci kuka ta ƙoshi. "Ku ɗan bani guri, zan neme ku please," ya faɗa wa sojojin. Ba musu suka fita bayan sun sara masa. "Sajida, me ya faru na ganki a nan? Meye wannan a jikinki?" Cewar Na'im yana bin ta da ido. Cike da shagwaɓa ta kwashe komai da ya faru ta faɗa mishi, hawaye na biyo idonta. Rintsa ido Na'im yayi yana karanto duk addu'ar da ta zo a bakinsa don zuciyar shi ta yi sanyi. Numfasawa yayi sannan ya dube ta cike da takaici ya ce, "Suna ina masu ƙwan?" "Suna waje," ta bashi amsa. Ficewa yayi ta bi shi a baya har zuwa gun masu ƙwan. Motar shi ya buɗe ya ɗauko kuɗin da shi kanshi bai san nawa ne ba ya miƙa musu, sannan ya fincike ta ya saka ta a mota ya ja suka fice a gurin. Tuƙi kawai yake ba tare da ya kalle ta ba. Tana ganin an fara barin garin ta kai dubanta gunshi ta ce, "Zaki, ina ne za mu je?" "Ƙauyenku zan maida ke Sajida, na gaji tunda kin ƙi ki kama kanki, kin ƙi ki natsu, ya zama dole na maida ki gida." Wata uwar ƙara ta saki tana faɗin, "Wallahi na daina, ba na son ƙauyen, kar ka maida ni, don Allah zakina, na shiga uku," ta faɗi tana turjewa a cikin motar. Faka motar ya yi a gefen titi, ya kwantar da kujerar shi yana tunano taƙaddamar da ta jefo Sajida a cikin rayuwar shi. Na'im Hassan Chalawa ɗa ne ga Alhaji Hassan Chalawa, mai kamfanin Chalawa Investment. Mahaifiyar shi fitacciyar 'yar kasuwa ce a faɗin ƙasar Najeriya. Ɗaiɗaikun mutane ne ba su san shi ba. Gidansu gida ne na arziki da wadata. In dai kuɗi ne to su ruwa ne a gurinsu. Na'im su biyu ne iyayensu suka haifa, yayar shi Amina, sai kuma shi auta. Faɗin gatan da Na'im ya taso a ciki ɓata lokaci ne, don ni kaina da nake karatu ba zan iya misaltawa ba. Ya mori gata ƙwarai da gaske. Mahaifiyarsu ita ce Hajiya Zainab, mace ce mai jin kanta, ko kaɗan ba ta son harka da talaka, shi ya sa tun su Na'im na yara take nuna musu talaka abin ƙyama ne, amma su 'ya'yan ba su ɗauki hakan ba. An kai ruwa rana tsakanin shi da iyayen shi lokacin da ya zaɓi aikin soja yake so. Sun nace shi ma ya kafe, dole ta sa suka bar shi da fatan alkhairi. Ita kuma Anty Amina fannin lafiya ta karanta, inda mahaifinta ya buɗe mata katafaren asibiti wanda babu kamar sa a jihar Kaduna, in dai private ne. Na'im da dukkan zuciya da jikin shi yake aiki a gidan soja, shi ya sa ya dinga samun ƙarin girma duk da ƙananun shekarunsa. Lakurawa ƙungiya ce ta 'yan ta'adda masu adawar jihadi da suka fito daga yankin Sokoto da kuma Birnin Kebbi da suke kisa kan mai uwa da wabi, ba yara ba manya. A yunƙurin gwamnatin tarayyar Najeriya na son ganin ta kawo ƙarshen su wajen murƙushe duk wani hari nasu, aka aika garin da zaratan sojoji a yankin don ganin an tsaftace ɓangaren jama'ar yankin su samu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Na'im Hassan Chalawa na ɗaya daga cikin tawagar da sojojin da aka tura domin kawo ɗauki wa al'ummar yankin. Sun isa lafiya inda aka rarraba su sashen da abin ya fi ƙamari. Sokoto State.
Silame Local Government. A nan aka ajiye su, inda aka yi musu masauki a cikin dajin da ke kusa da ƙauyen Kande. Dare ya raba, 'yan ta'addan sun kawo musu hari, inda aka shiga musayar wuta. Ba ƙaƙƙautawa, cikin salo da dabarun yaƙi da nuna ƙwarewa ta sojan Najeriya, su Na'im suka yi nasarar tarwatsa su, suka kashe wasu, wasu kuma suka kama su, yayin da wasu kuma suka ranta a nakare sakamakon bin su da sojojin suka yi. Na'im yankewa ya yi cikin dajin don ya samu rage mararsa, don mutum ne shi marar tsoro. Kukan jariri ne ya cika kunnensa a lokacin da yake a tsugunne yana fitsari. Cike da mamaki ya miƙe, yana bin inda yake jiyo sautin kukan. Ai ko kwatsam sai ga shi a gun. Kwance a ƙasa kan tantagaryar ƙasa, jaririya ce sabuwar haihuwa da ke faman tsala ihu na neman agaji. Gefenta akwai wata jakar mace 'yar ƙarama. Da sauri Na'im ya tuɓe rigar jikinsa, ya sa hannu ya ɗago yarinyar ya naɗe ta a ciki, sai kuka take, amma jin an ɗauke ta ya sa ta yi shiru, tana tsotson hannunta. Rungume ta yi, hawaye masu zafi na biyowa a idon shi na zallar tausayin jinjirar. Tunanin shi da bai zo a gurin ba, haka 'yar za ta kwana a gurin tana kuka har ta mutu, ko maciji ko dai wani abin cutarwa ya same ta. Haska kewayen gurin yake bai ga kowa ba, hakan ne ya sa ya ɗauki jakar ya buɗe. Ba komai a ciki sai hoton wata 'yar matashiyar budurwa mai kyan gaske. A bayan hoton kuwa akwai adires na mai hoton kamar yadda masu hoto ke sakawa. Maida hoton ya yi a ciki, sannan ya sa jakar a cikin rigar da ya naɗe yarinyar. Ya bi wata siririyar hanya da yake da tabbacin hanya ce ta zuwa wani gurin. Ya yi tafiya mai tsayi kamin ya iso cikin wani ƙaramin ƙauye mai suna Male. Lokacin asuba ta yi, don haka kai tsaye masallaci ya nufa, yana zuwa ko ya samu ladan na kiran sallah. Jiran shi ya idar sannan ya amsa sallama. Ganin soja ne ya sa ya tsaya ba tare da ya ji tsoro ba. Bayanin abin da ya faru Na'im ya masa, inda ya miƙa masa 'yar gami da bashi kuɗin da za su kai 100,000 a aljihun wandon shi, ya ce, "Baba, yanayin aikina ba zai bari in kai 'yar nan ga jami'an da suka dace ba, amma ga wannan kuɗin, in gari ya waye ka tambaya ka kai ta don Allah." Hannun Ladan har rawa yake, ya sa hannu ya karɓi 'yar, hawaye na biyo idonsa, ya rungume ta ya amshi kuɗin. Da sauri Na'im ya juya ya bar gurin, ya bi hanyar da ya biyo, har ya dawo sansaninsu, zuciyarsa cike da tausayin jinjirar. Ladan mai suna Malam Yakubu mutum ne mai tsoron Allah, haka matar shi Inna Jamila. Mutane ne masu taka tsantsan da duniya, sai dai tun aurensu Allah bai ba su haihuwa ba. Lokacin da ya isa gidansa da jinjirar, Inna ta kaɗu da ganinta, hannu ta sa ta amshe ta, ta rungume ta tana kuka. Tsinto ta wani jami'i ya yi, ya ce in kai ta gun ma'aikata don a tura ta gidan marayu ko a yi cigiya. Jamila kuwa cewa ta yi, muryarta na rawa, "Malam, share hawayenka, daga yau kukan rashin haihuwa ni dai Allah ya share min, wallahi da in maida jinjirar nan ƙara a ɗauki rayuwata. Ina son ta, Malam," ta faɗi wasu sabbin hawaye na biyowa idonta. Jamila, "To in ya dawo kuma ya neme ni fa, ya za mu yi? Ni ina ganin hakan ba mai yiwuwa ba ne," cewar Malam a sanyaye. "Nan fa ba gurinmu ba ne, don haka mu koma garinmu mana a matsayin mun haihu, tun da dama gorin haihuwa da ya yi mana yawa ne ya sa muka baro garin," cewar Inna cike da ƙwarin gwiwa. Ai ko sosai Malam ya yi na'am da shawararta. Washegari da safe suka haɗa kayansu, suka yi sallama da maƙwabtansu a kan sun tafi garinsu. Tanare shi ne ƙauyen garin nasu.
Malam ko da suka koma garin sosai mutane suka yi ta taya su murnar haihuwar da suka samu. To yanzu Inna hankalinta a kwance yake, ba ta da sauran damuwa, shi ya sa ta mai da hankali wajen kulawa da 'yarta da ta sa wa suna Fatima, suna kiranta da Sajida. Sajida ta ga gata a gurin Inna fiye da duk wani ɗa da ke ƙauyen nasu, abin da take so take yi. Na'im kuwa watanni 6 suka kwashe a garin nan. Ranar da za a kwashe su, mashin ɗin wani mai kawo musu cefane a gurin ya ara ya nufi ƙauyen Male don ya je ya ji yadda suka ƙare da Ladan da jinjirar. Sai dai ko da ya je garin ya gaza gane wane masallaci ne, hanyar ma duk ta sauya masa ba ya iya ganewa. Fatan rayuwa mai tsafta ya yi wa jinjirar ya dawo sansaninsu.